الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه. ومن آتاه الله الرفق فقد أعطاه خيرا عظيما من الثناء الحسن والتوفيق، وفي الآخرة أجر عظيم. أيها الناس، فقد أخبر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن دخول الرفق على أهل بيت علامة خير. فقد روى الإمام أحمد من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا عائشة ارفقي، فإن الله إذا أراد بأهل بيت خيرا دلهم على باب الرفق. ولما بعث أبا موسى الأشعري ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما إلى اليمن قال لهما: يسرا ولا تعسرا، وبشرا ولا تنفرا. أيها الناس، فقد حث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ولاة أمور المسلمين على الرفق بالرعية. فقد روى مسلم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. أخيرا أيها المؤمنون، خلاصة الخطبة أنه ينبغي على المؤمن أن يكون رفيقا في جميع شؤونه، رفيقا في معاملة أهله وأولاده وإخوانه وأصدقائه ورعيته، وفي معاملة الناس وفي عامة الناس أجمعين. فقد روى مسلم من حديث جرير بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: من يحرم الرفق يحرم الخير كله. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور البر الرحيم. Dukan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin rahma, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi tafarkinsu har zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, huɗubanmu ta wannan mako za ta yi magana ne akan wata ɗabi'a daga cikin manya-manyan ɗabi'u kyawawa na addinin musulunci. Ita ce ɗabi'ar tausayawa da sauƙaƙawa. Haƙiƙa wannan ɗabi'a ta sauƙaƙawa da tausayawa babbar ɗabi'a ce a addinin musulunci, wadda Allah ya fara siffanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi ado da ita, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce: fabima rahmatin min Allah linta lahum. Danga saboda rahama ne da Allah ya wa bayi ya sa ka zamto ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai taushi a gare su, mai tausasa musu, mai sauƙaƙa musu. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da ka kasance mai gautsin hali, mai kakkausar zuciya, da mutane sun watse sun bar gurinka. Fa'fu anhum, kai musu afuwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafarar Allah, wa shawirhum fil amr, kai shawara da su a cikin al'amuranka. Hakanan Allah ya faɗa a wani gurin a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce: laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani manzo ya zo muku daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, dukkan abin da yake baku wahala yana damun shi. In dai kuka shiga damuwa, kuka shiga wahala, to wannan abin zai damu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zai dugunzuma hankalin shi, zai tayar masa da hankali, ba zai samu nutsuwa ba sai lokacin da kuka samu sauƙi. Harisun alaikum, yana muku kwaɗayin duk wani abin alkhairi, Bil mu'minina ra'ufur rahim, sannan mai tausayi ne da jin kai dangane da muminai. Wannan ita ce siffar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya zo a hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, tabbas Allah mai tausayawa ne, mai tausasawa, mai sauƙi ne, kuma Allah yana son sauƙi a cikin dukkanin al'amura. Yana ba da sakamako akan wanda ya sauƙaƙa irin sakamakon da baya bayarwa ga wanda ya tsananta wa mutane. Hakanan yana ba da wannan sakamakon mai girma irin sakamakon da baya bayarwa a abin da ba sauƙi wa mutane ba. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ita wannan ɗabi'a ta tausasawa da sauƙaƙawa shine mutum ya zamto mai taushi a cikin maganganun shi da ayyukan shi, sannan duk abin da zai yi ya yi riko da hanyar da tafi sauƙi da sauƙaƙawa da kawo mutane sauƙi. Wannan ita ce abin da ake nema a gurin kowane musulmi. Sannan ita wannan ɗabi'a ta tausasawa tana zuwa da ma'anar bi a sannu a hankali a cikin dukkanin al'amura. Kar ka ɗauko abu gagagagaga kamar wutar jeji, ka ɗauko abu a hankali, a sannu a hankali, bi bayan bi, daki bayan daki. Wannan yana daga cikin sauƙaƙawa a cikin al'amura kamar yadda addini ya koyar da mu. Babban malami Sheikh Abdulrahman Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa yana daga cikin sunayen Allah mafiya kyawu Arrafiqu, shi mai tausasawa ne shi Allah ta'ala. Arrafiqu fi af'alihi wa shar'ihi, yana da tausasawa a cikin dukkanin ayyukansa da abubuwan da zai shar'anta mana. Allah subhanahu wata'ala duk abin da zai shar'anta mana na bauta yana tausaya mana, yana kawo mana abin da za mu iya ne, baya kawo mana abin da ba za mu iya ba, baya shar'anta mana abin da zai kuntata mana, abin da zai jefa mu cikin tsanani da takura da musiba. Hakanan dukkan wanda ya bibiyi shari'ar Allah zai ganta cike take da tausasawa da sauƙi da bin abubuwa sannu a sannu, a hankali a hankali, har abubuwa su tabbata a yadda yake so subhanahu wa ta'ala, tare da hikima da kuma adalci. Hakika wannan ɗabi'a ta tausasawa ɗabi'a ce mai girman gaske, ladanta kuma yana da girma tun a nan duniya, haka nan a ranar lahira. Ita wannan ɗabi'ar babu yadda za a yi a same ta a cikin wani abu face sai ta ƙawata wannan abin, ta mishi kwalliya. Ba yadda za a yi a cire ta daga cikin kowane irin abu face sai wannan abin ya munana, ya zama abin kyama, matuƙar an cire tausayi da tausasawa a cikin wannan abin. Kamar yadda Imam Muslim ya rawaito hadisi daga uwar muminai Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zana. Hakika tausasawa da tausayawa ba zai taɓa kasancewa a cikin wani abu ba face sai ya ƙawata wannan abin, ya yi wa abin kwalliya. Wala yunza'u min shay'in illa shana. Ba za a cire tausayi da tausasawa a cikin kowane irin abu ba face sai wannan abin ya munana, ya zama mummunan abu. Don haka ya ku yan uwa musulmi, ku sani dukkan wanda Allah ya bawa wannan ɗabi'a ta tausayi da tausasawa, Allah ya ba shi alkhairi mai girman gaske da kuma kyawawan ɗabi'u abin yabawa, ya yi dace a nan duniya da lahira. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, yana daga cikin alamar da ake gane cewa a cikin gida akwai alkhairi, alkhairi ya shigo gida, a ga gidan nan ya cika da tausayi da tausasawa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga uwar muminai na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ke Aisha, ki zama mai tausasawa, mai tausayi, mai sauƙi a cikin al'amuranki, domin idan Allah ya nufi ma'abotan kowane gida da alkhairi, sai ya nusar da su zuwa ga ƙofar tausasawa da sauƙaƙawa da bin abu a sannu a sannu. Haka nan mu duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'az ibn Jabal da Abu Musa al-Ash'ari zuwa garin Yaman.
Sai ya ce da su, idan kun je gurin wannan aikin da na sa ku na wa'azi da da'awa da yaɗa addinin musulunci, ga wasiyata a gare ku: yassira wala tu'assira, ku sauƙaƙa wa mutane, kar ku tsananta wa mutane. Wa bashira wala tunaffira, ku yi wa mutane bishara, ku janyo su jika, kar ku ringa kore su daga cikin addini, kar ku ringa kore su daga rahamar Allah. Ya ku yan uwa musulmi, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin kwaɗaitarwa da ya yi don mu zamto masu tausasawa da tausayi, ya ja hankalin shugabanni waɗanda suke riƙe da ragamar al'umma, shugabanni na mulki, shugabanni na sarauta, shugabanni a ofisoshi, a kowane mataki kake shugabantar al'umma, kai ko liman ne kai kana shugabantar mutane a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali, ya yi wata addu'a da ya kamata kowa ya shiga taitayin shi, ya tsaya ya yi hankali da wannan magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga uwar muminai na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi ya faɗa ya ce, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, dukkan wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, ya shugabance su, ya jagorance su a cikin wani al'amari, fashakka alaihim, sai ya tsananta musu, fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta mushi. Wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim, duk kuwa wanda ya jagoranci wani al'amari, ya jibinci wani al'amari na al'ummata, sai ya tausasa musu, ya sauƙaƙa musu, farfuq bihi, ya Allah shi ma ka tausasa mushi, ya Allah ka tausaya mushi. Wannan fa idan labari ne Annabi ya bayar, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Dukkan wanda ya tsananta wa al'umma, wallahi sai Allah ya tsananta mishi. Dukkan wanda ya sauƙaƙa wa al'umma, wallahi sai Allah ya sauƙaƙa mishi. In kuma addu'a ce, kai ka san ba yadda za yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ɗan gatan Allah, ya yi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya ƙi amsa mishi. Lallai kowane shugaba ya kamata ya yi hankali da kanshi, ya yi taka tsantsan, wannan addu'ar kar ta faɗa a kanshi, ka bari ɓangaren alkhairin nata ya faɗa a kanka. Annabi ya ce duk wanda ya tsananta wa al'umma yana jagoranta su, Allah ka tsananta mishi. Duk wanda ya sauƙaƙa musu, Allah ka sauƙaƙa mishi. Dukkan musulmi da ya tsinci kanshi a wani ɓangare na jagoranci, ya kamata ya sanya wannan hadisin a gaban goshin shi, ya ringa tunawa kanshi wannan hadisin a kowane lokaci, saboda in ka shiga cikin wannan addu'ar Allah ya tsananta maka fa ba iya duniya ba ne, duniya da lahira za ka gamu da tsanani na Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan muke kiran gwamnatocinmu, musamman mai girma shugaban ƙasa, wannan tsari da aka ɗauko na canjin kuɗi, dukkan wanda ya kalli tsarin mun san abu ne mai kyau, kuma muna kyautata wa shugaban ƙasa, ya yi wannan abin da kyakkyawar manufa, ya yi abin yana da kyakkyawan ƙuduri ga Najeriya da 'yan Najeriya. Amma fa in ana sara a duba bakin gatari. Wannan abin da aka ɗauko, lokacin da aka bayar na musanya wannan kuɗin, lokaci ne da ya ƙuntata ƙwarai da gaske, lokaci ne da ya matse ya takura ƙwarai da gaske. Al'ummar musulmi sun shiga cikin tsanani, an shiga cikin takura, an shiga cikin matsi. Mai girma shugaban ƙasa, kar wannan addu'ar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi aiki a kanka. Ka sauƙaƙa wa mutane don ka samu sauƙin Allah. Wannan tsananin da aka shiga, wallahi in aka tafi a haka Allah ba zai bari ba. Addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ta yi tasiri, kai ma Allah ya tsananta maka. Mu kuma masoyanka ne, ba ma so Allah ya tsananta maka, ba ma fatan ka tsinci kanka a cikin rayuwar tsanani. Mun sani, mun ji mai girma shugaban ƙasa ya yi magana kan cewa wannan abin akwai kyakkyawar manufa a kai. Sannan daga cikin manufofin, wasu daga cikin 'yan ƙasa da suka wawuri kuɗaɗen talakawa, suka sace kuɗaɗen talakawa, to idan aka ce su mai da wannan kuɗin banki, Sun san akwai hukumar EFCC a bankin za ta tuhume su a ina suka samu wannan kuɗaɗen. Saboda haka ba za su iya kai wannan kuɗin banki ba, saboda haka ba za su samu damar canza su ba, sun yi asararsu, sun saci banza a hofi. Eh wallahi wannan kyakkyawar manufa ce, amma akan ɗaiɗaikun mutane, mutanen Najeriya sun fi mutum miliyan 200. Akan mutanen da ba su kai mutum miliyan 2 ba, sai a tsananta sama da mutum miliyan 100. Akwai mutanen da ba su ma san banki ba. Mu a nan jihar Kano muna da ƙananan hukumomi guda 44. Guda 44 nan guda 24 ne kawai suke da banki, guda 20 ba banki. Ta yaya za a yi waɗanda suke hada-hadar yau da gobe na kasuwancinsu su iya samun damar da za su fito su zo banki su kawo kuɗin? Kuma bankunan nan in ka zo ka kawo kuɗinka ba a baka sababbin. Ta yaya za a yi rayuwa ta gudana babu kuɗi? Rayuwa ba za ta gudana ba. An karɓe tsohon, an ƙi a bawa mutane sabon. Mutuwa ake so mutane su yi? So ake mutane su ci ƙasa? Da me za su sayi abinci? Da kuɗinka. Ka fito kana da kuɗi, an karɓe su a banki, ka fito an baka da lambobi, abinci yana nema ya gagari mutane. Ga kuɗin, ba wai wanda ba shi da kuɗin ba, ga kuɗin kana da shi. Ya kamata in za a irin wannan tsarin a samar da yanayi da zai zama ba a kuntatawa mutane ba. Ba mu ce kar shugaban ƙasa ya aikin da ya kamata ya yi na wajen kare dukiyar al'umma ba, amma a ba hanyar da ta dace, a ba hanyar da ba za a kuntata wa al'umma ba, a ba hanyar da ba za a sanya mutane a cikin halin ha'ula'i ba. Da kuɗi na na je siyan abinci, abinci na fito daga gidana na je siyan abinci, ba sa karɓan tsohon kuɗi tun kafin a rufe fa. Na fito da ATM card ɗina a cira a account ɗina, babu network ɗin da za a cira. Haka na zauna ina ta muzurai na wuni da yunwa da kuɗinka. Me yasa ba za a gyara tsarin ba kafin a tabbatar da policy ɗin? Ba ma cewa kar a yi wannan policy ɗin, wallahi abu ne mai kyau, amma in an biyo hanyar da ta dace. Mutane suna cikin halin takura. Yanzu an karɓi kuɗin mutane, an ce tsoho ya daina aiki, ba a baka sabon ba, baka da tsohon, baka da sabon, an baka da lambobi, baka da network ɗin da zaka je a baka abin da kake so a karɓa a cira a cikin account ɗin naka. Wasu ma ba su da account ɗin. To ya za a yi rayuwa? Don haka ya mai girma shugaban ƙasa, a duba wannan hadisin na manzan Allah da kyau. Musulmi ne kai. Al'umman nan fa da suke azabtuwa su ne fa lokacin da baka da lafiya suka ringa addu'a, Allah ya baka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya baka sauƙi, Allah ya warware maka damuwar da take damunka. Da abin da zaka saka musu kenan. Su kuma su shiga cikin takura da kunci da tsanani. Shin an saka alkhairi da alkhairi kuwa? Shin wannan sakamakon shi ɗan Najeriya, shi talakan Najeriya ya cancanta a gurin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Kar ka manta fa, talakan nan da yake azabtuwa a yanzu shi ne ya ringa haɗa naira 100, naira 1000, aka ringa haɗawa aka baka kuɗin da kai takarar nan ka zama shugaban ƙasar nan. Abin da za a sakan kawo talakan da shi kenan. Abinci yana gagarar bayan Allah. Ka je kasuwanni ka ga yadda ake zaman makoki yanzu. Kasuwanni sun zama kamar kufai, ana zaman makoki. Mutumin da ya ba miliyan 2 baya yana zuwa yana 'yan murya a bashi naira 2,000, 3,000 a POS. Wace irin rayuwa ce wannan? Ta ya mutane za su rayu? Lallai shugaban ƙasa a duba wannan hadisin na manzan Allah, a sauƙaƙa wa mutane idan kana so ka samu sauƙi a gurin Allah subhanahu wata'ala. In kuwa baka so ka samu sauƙi, to ka rufe idonka ka ƙyale mutane su ci gaba da azabtuwa. To lallai muna maka tuni da cewa wanda ya wannan shi ma zai gabu da kudarsa, zai ɗanɗana kudarsa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ba ma maka wannan fatan, muna fatan ka ji kai aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira domin ka samu sauƙi kai ma a rayuwarka ta duniya da rayuwarka ta lahira. Abin da ake so ba iya shugabanni ba, kowane ɗan adam, kowane musulmi ya zama mai sauƙaƙawa. Kowane musulmi ka sauƙaƙawa iyalanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da maƙotanka da abokanka.
Da abokan hurɗarka da sauran mutane baki ɗaya. Duk wanda mu'amala ta haɗa ka da shi, in ka tsananta mishi, wallahi kai ma sai Allah ya tsananta ma. Yanzu a cikinmu, mu ɗin talakawan da muke kukan, mu ma irin wannan damar muke so mu samu mu tsananta wa 'yan uwan musulmai. Ka je ka duba yadda masu POS yanzu suke tsanantawa al'umma. Shi ma ya samu dama, shi ma kakarsa ta zo, zai yi abin da ya ga dama, zai tsananta wa mutane, ya musguna wa mutane. Wallahi ba iya shugaban kasa ba, har kai wannan addu'ar za ta yi aiki a kanka. Duk mai POS ɗin da ya samu dama a wannan lokacin ya yi amfani da ita ya tsananta wa bayan Allah, wallahi sai Allah ya tsananta mishi ma. Saboda haka mu shiga taitayin mu, mu daina ɗaukar addinin nan da wasa, mu daina ɗaukar haƙƙoƙin bayan Allah abu ne da zai tafi a banza a hofi. Ka musguna wa mutane, ka matsanta musu, ka tsananta musu, daga an yi magana kuma sai ka ringa kallon shugaban ƙasa da gwamna, kai ka manta da kanka. Duk wanda ya samu dama ƙoƙari yake ya cuci mutane. Duk wanda ya samu dama ƙoƙari yake matsa mutane, ƙoƙari yake takure mutane. Su kuma wayannan gwamnonin da suka fito suna surutu, suna cewa dan talaka suke yi, an canza kuɗi, wallahi ƙarya suke yi, ba talakawa suke yi ba. Dama shi Buharin dan su yayi wannan abin. Sun sace dukiyoyinmu, an ba da kuɗi su yi mana aiki, sun ƙi, sun ɓoye. Sai aka ce a fito da kuɗin a kai banki, in sun kai sun san za a tuhume su. So da haka sai suka fito suna ta bala'i, suka kai ƙarar shugaban ƙasa akan wane ne. In dan talaka kuke yi, me yasa lokacin da aka zo aka yi strike, aka tafi yajin aiki a jami'o'in talakawa na wata 8, ba mu ji kun kai shugaban ƙasa ƙara ba? Inda gaske kuke yi, dan talaka kuke yi, me yasa har yanzu muna cikin tsanani na matsi na wato man fetur? Me yasa ba ku kai shugaban ƙasa ƙara akan man fetur ba? O saboda gidajen man naku ne, ku kuke matsantawa talakawa? Wallahi tallahi ƙarya suke yi, ba don ku suke yi ba. Wallahi ba don mu suke yi ba. So suke yi a janye wannan abun, kuɗaɗenmu da suka sace sai ruwa ta sha a nan duniya. Shi yasa muka ce shugaban ƙasa a yi aiki, amma a samo wata hanyar. Ai gwamnati tana da hanyoyi da yawa da za ta kwato haƙƙin al'umma. A yi aikin, amma a samo wata hanyar da ba za a tsananta wa bayan Allah ba. In za ka daki ɓarayin da suka saci kuɗinka, kar ka haɗa da waɗanda ba su saci kuɗinka ba, kar ka haɗa da masoyanka, kar ka haɗa da wanda bai yi laifi ba. Wala taziru waziratun wuzra ukura. In za ka daki waɗanda suka cuci al'umma, kar ka haɗa da waɗanda kuma ba su cuci al'umma ba. A ringa sara ana duban bakin gatari. Saboda haka wa'annan gwamnonin a gaya musu, kifi na ganin ka mai jar koma. Wallahi kar muke kallon ku. Wallahi mu mun yadda wannan abin da kyakkyawar manufa Buhari ya yi shi. Inda matsalar take, ba a ba hanyar da ta dace ba. A ƙara lalubo wata hanyar, mai girma shugaban ƙasa, a matsa su, a karɓo haƙƙin talakawa, a ƙyale talaka shi kuma ya ɗan sarara ko yaya dai. A ƙyale talaka ya ji da abin da yake damun shi ma. Da me za a ji? Allah ya taimaka. Sannan kira gare mu, ya ku yan uwa musulmi, a irin wannan yanayin wajibi a gare mu mu ƙara haƙuri, mu koma gurin Allah, mu ta istighfari, muna kai kukanmu gurin Allah, muna yi wa Allah magiya. Shi kaɗai ne zai kawo mana magani, shi kaɗai ne zai yaye mana damuwarmu, shi kaɗai ne ya isa ya canza abin da ya ga dama ya canza da kalmar kun, shi kenan, ba sai an ɗau lokaci ba. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Wallahi wannan abubuwan ba iya waccan matsalar ba ce, har da laifuffukanmu. Laifuffukanmu suka janyo sai Allah yake jarraban mu da irin wannan sakamakon wani ɓangare na laifuffukan namu. So da haka in muna so Allah ya canza mana, mu tuba, mu koma ga Allah, mu yi istighfari, mu gyara alakar mu da Allah, Allah zai canza mana. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mu yi iya ƙoƙarin mu mu canza kuɗin namu, kar mu zama masu tawaye. Amma gwamnati ta yi iya ƙoƙari ta wadata mu da sababbin. Babu su yanzu, kuma dole sai da kuɗin nan za a yi rayuwa. Mu je mu canza. Amma fa idan aka kai gargarar da babu tsohon, babu sabon da za mu yi amfani da shi sai tsohon, kuma dole sai mun yi rayuwa, to a nan gurin ad-daruratu tubihul mahdhurat.
Kira ne ga 'yan uwana talakawa, wallahi mu manta da bankuna. Kowane banki mu manta da shi a tsakaninmu, mu yadda mu ci gaba da mu'amala da wayannan kuɗaɗen. Ni ina sai da kayan miya, kai kana sai da siga, wancan yana sai da ganyen shayi. In karɓi tsohon, ka karɓi tsohon, mu ci gaba da mu'amala da kuɗin mu a tsakaninmu. Ranar da suka ga dama suka gyara, sai mu kai a canza mana. Dama ba mu ne masu mu'amala da kuɗin ba, ba sai mun kai banki ba ne za a ki karɓa. To mu a tsakaninmu mu ci gaba da karɓa abinmu, mu ci gaba da juya su a tsakaninmu. In an samu wadatar sababbin, sai mu ajiye mu bi doka. Amma idan aka takura aka matsu, to mu ba 'yan tawaye ba ne, amma matsi ne. Kamar yadda cin mushe yake haramun a addinin Musulunci, addini ya ce in ka takura za ka mutu, za ka iya cin mushe, to wannan ma fa matsayin mushe ne. Idan babu sabon nan, al'umma kira gare ku, kowa ya yi haƙuri, kar mu matsanta wa junanmu, kar mu matsa wa kanmu. Imu imu ne su, wallahi manyan nan suna da yadda za su yi rayuwa. Wayannan manyan yaushe sai mutum ya shekara 20 30 bai zo gurin siyan wani abu ya zo ya ce a bani shinkafa ko a bani mai ko a bani sabulu ya miƙa kuɗi ba. Suna zaune a gidansu da yar wayarsu za su yi ɗalɗal, duk abin da suke buƙata za a kawo musu. Ni da kai mu ne a cikin matsala. Saboda haka mu ci gaba da amfani da kayanmu in ba a wadata mu da wancan ba. Wa zai zo ya kama ka ya ce na ganka da tsohon kuɗi? Sai dai a kama ƙasar gaba ɗaya. To amma wancan ya ce ba zai karɓa ba, wancan ya ce ba zai karɓa ba, shi ma kuma iya tsohon ne a gurin shi, ba shi da sabon. Kai ma an kaje an ce ba za a karɓa ba, sai garin ya tsaya kenan gaba ɗaya, sai rayuwar ta tsaya kenan, sai a ci me? Wallahi sai an koma ta'addanci kuma. Wallahi sai an fara haura ana fasa mutane gurare ana musu sata. Sau dole sai an yi rayuwa, dole ne sai an rayu. Ya kamata mutane mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. In sun ki samar mana da mafita, mu samarwa da kanmu mafita, amma wadda ta dace da shari'a. Yan kudu saboda ba su da addini, su mafitar da suka ɗauka wa kansu suna zuwa suna ƙona bankuna, suna tada tarzoma. Mu ba mu yadda da wannan ba, addini bai koyar da mu wannan ba. Kar wanda ya kuskure ya je fasa wani banki, kar wanda ya kuskure ya je ya ƙona wani banki ko ya sa wani banki wuta, ba ruwanmu da su. Me za mu iya yi a tsakaninmu? Mu ci gaba da amfani da tsohon kuɗin mu a tsakaninmu, shi kenan kawai. Abu na gaba, in duk wannan ta citira, ba zaɓe ne yake towa ba nan da sati guda, kowa ya zauna a gida, kar wanda ya fito gurin zaɓen. Amma ana wannan yanayin zaka ga mutane abin takaici sun fito ana ta bala'i, wannan ya zagi ɗan uwan shi akan wa'annan mutanen. Duk bakin su ɗaya fa, duk wa'annan shugabannin bakin su ɗaya. Karka ce ai ni wane nake bi ba wane ba, su wane nake bi ba su, duk ɗaya suke. Wani kare ne ba bara ba? Da jiya da shekaran jiya duk ba mun ga mulkin ba. Me ya canza? Kowa yana zuwa da irin nashi salon ne. Mu zauna a gida mu ƙyale su. Alƙur'anin mu ya isan mana, mu ta istighfari, muna salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna karatun alƙur'ani, sai Allah ya gyara mana. Amma ana wannan yanayin zaka ga gobe zaɓe ya zo, an zo ana ba mu, suna nan sun tanadi kayan abinci saboda sun san sun yunwatar da al'umma. Wallahi na ga kayan abincin 'yan siyasa kala-kala, kowa ya tanadi 'yan shinkafa shi, an liƙa hoton shi a jiki, yana jira sai ana gobe zaɓe, jibi zaɓe, a fito an san an yunwatar da mutane, a ba su su je su ƙara zaɓar mutane, a ƙara dawowa shekara 4 cikin bala'i. Saboda kidawumancin mutanenmu, wai a baka buhun shinkafa da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, ka je ka zaɓi wanda ka san gallaza al'umma za a yi. Wannan wani irin gidadanci ne? Ban ce kar ka karɓa ba, ai kuɗinka ne, ba kai ka nema ba. Kana zaune aka zo aka kawo maka, naka ne da aka sata aka ɗan gutsuro maka wani ɓangare. Karɓi ka ajiye kayanka, ka je ka yi abin da ya dace. Wanda ya cancanta ka je ka zaɓe shi. Wannan lokacin da aka yi wannan yanayin, dama ce da talakan Najeriya ya samu a sadaka da zai zaɓi waɗanda suka cancanta. Amma wallahi za ka sha mamaki, bari zaɓen ya zo. In ba Allah ne ya ji kanmu ba, ana wannan yanayin za ga an ci gaba da wannan hauragiyar da tumasancin, an je an koma gidan jiya. Dukkaninsu ka ɗauko su 'yan takarkarin, dukkanin sai dai ka ce kawai da baƙi ƙirin gwanda baƙi-baƙi, amma dukkaninsu waye bai ga samu ba? Waye bai ga samu ba?
Amma a haka wanda ka san cutar al'umma zai yi, sai ya baka ɗan abin da ba zai wadatar da yunwar ka ta yau ba, yini ɗaya ba zai wadatar da kai yunwar yini ɗaya ba. A jefa al'ummar musulmai cikin bala'in shekara da shekaru da ƙuri'arka, wallahi sai ka amsa kwayari a gaban Allah. Ka tanadi amsar da za ka gaya wa Allah. Ya kamata mu waye, ya kamata mu san me muke yi, ya kamata mu nuna cewa ko da Yahuda wannan suka zo ƙasar Hausa suka same mu, ƙasar Hausa Fulani sun same mu da addininmu da wayewarmu da tufafinmu a jikinmu suka same mu. Sanda suka je kudancin Najeriya sun same su tsirara ne, ba su ilimi, ba karatu, ba rubutu, ba wayewar komai. Amma da suka zo nan arewacin Najeriya sun same mu da tufafinmu da addininmu da rubutunmu da iliminmu. Kuma yanzu sai mu gidadantar da kanmu har wa'incan ƙazaman su fi mu. Ya kamata mu tashi mu waye. Allah subhanahu wataala ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Allah ka ga halin da muke ciki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka sassauta mana, Allah ka tausaya mana. Allah ba dan halin mu ba, Allah dan rahamarka da jin kanka da tausayinka da bayinka, Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu shugabanni nagari. Ya Allah, duk wanda zai zama alkhairi ga addinin mu da al'ummar mu da rayuwar mu ta duniya da ta lahira, ya Allah ko ba shi muke so ba, Allah ka ba shi jagorancin mu. Ya Allah, duk wanda ba zai zama alkhairi ga addinin mu da rayuwar mu ba, ya Allah ko shi muke so, Allah kar ka bashi mulkin mu. Ya Allah kai mana zaɓi na gari. Ya Allah ba mu da wayo, ba mu da ƙarfi, ya Allah mun fake a gare ka. Allah ka iya mana, kai mana zaɓin alkhairi. Allah kai mana maganin wa'annan musibun da suke damun mu. Ya Allah kai mana maganin wa'annan bala'e bala'e da kuncin rayuwa. Ya Allah ka kawo mana ɗauki da agaji. Allah ba mu da kowa, ba mu da komai sai kai. Ya Allah mun dawo zuwa gare ka. Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi tubanmu. Allah iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da suka rasu, Allah ka gafarta musu, Allah ka kai rahama kabarinsu. Waɗanda suke raye Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka sanya kaffara ne a gare su. Ya Ubangiji ka sanya albarka a rayuwarmu, ka sanya albarka a nemanmu, ka sanya albarka a kasuwancinmu, ka sanya albarka a sana'o'inmu, ka sanya albarka a gonakinmu, ka sanya albarka a ofisoshinmu, ka sanya albarka wa iyalanmu, ka sanya mana albarka baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.